ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ‘yan musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka na majalisin Dutsen Tanshi, Dutsen Tauhidi, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Aqidatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 48 ko 48 insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya raba mu da son zuciya, Allah ya raba mu da aikin riya, Allah ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. A satin da ya gabata mun karanta, mun karkare da faslus samin. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan al-faslu tasi, fasali na tara ko? Fasali na tara kusan karatu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Dan bid'a ya shiga, Ahlus sunna ya shiga. Shi dan bid'a wa'azi za a masa ya bar bid'ancin ya zo ya saita kashushuwansa ya daidaita yadda ya kamata. Ahlus sunna kuma daɗa gyara masa zama za a yi. Mushriki musuluntar da shi za mu yi. Kafiri lakkana masa kalma za a yi. Musulmin ƙwarai daɗa rarrashinsa za mu ce riko da mene da addininsa. Ɗan ƙungiya kuma cewa za mu yi yabar ƙungiya da ƙungiyancinsa. Saboda haka karatun yau tsumagiyar kan hanya ce. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Malam ya ce alfaslu tasi, fasali na tara. Hatta lafiya a yau, har abin da ya shafi lafiya wannan karatun ya taba, darasin da za mu shiga. Saboda za mu taba magana akan lafiya. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na Allah wanda ake masa wahayi. A gefe guda alƙali ne, a wani gefen kuma likita ne. Sai yau shi yasa yau karatun akwai taba likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji yadda malamai magabata na ƙwarai suka yi rubuce-rubuce shekara sama da 700 akan likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ɗauki ɓangare mai tsadan gaske wanda ya zamo hantsi ne ga gidan kowa tsakanin maza da mata. In na zo gaban za ku ji insha Allah ta'ala. Shi nake so mu ɗan taɓa shi saboda mutane su mai da su shiga ɗan taitayin su kaɗan, dan an narke kowa kusan ya shiga. Allah ya kyauta. Malam ya ce al-faslu tasi, fasali na tara, ya ce an-nazratu al-madiyatu lil hayati, mahanga ta jin daɗi da rayuwa, mahanga na jin daɗi kawai, lil hayati, na rayuwa, domin rayuwa wadda mutane suke yi, wa mafasidu hazihi nazara, da gurɓacewan wannan mahanga da kallo da tafiya da mutane suke akan wannan abu. Me yake nufi da wannan unwanin? Yana nufin cewa wannan darasi da damu yi yau zai duba mahangar rayuwa ne, saboda rayuwa yana da madubi guda biyu. Akwai madubi wanda wasu suka ɗauka wa kansu, ko sun ɗauki wannan rayuwan Kawai a zo a nemi kuɗi ne, a auri mata, a yi ta aihuwa, ba a ma musu tarbiya, bai ma san ina yaran suke kwana ba, shi dai mutu a ce ya bar yara 40, shikenan. A'a, a cikin su waye musu tarbiya? Ba wannan tunanin. Shi dai kawai ina fansho zai fito a ta aure kawai. Ya tara kuɗi ya rasa yanda zai yi, kuma ya fara tsallaka Indiya, Sri Lanka, aikin kenan. In ya gaji da wancan ya saki wannan. Akwai wai mutanen yau da mu yi karatu ne waƙi'iyan. Sadaka karatu ne da ta bugi ƙirjin kowa kusan ta dawo. Har mai karatun ba za ta bari ba. Ka san ita shi ne haka gaskiya take yi. Malam ya ce to da gurɓacewan wannan rayuwa wanda mutane kusan a cikinta suke da yawa. Kawai kaga mutum gari ya waye, ya fita leburancinsa, ya je ya dawo, aikin kafinta ne ko kuma ya ɗan kasa tumatir ɗinsa an sayar, ɗan abin da aka sayar can, sai ka gan shi da 500 ɗinsa ya tsallaka neman wai maganin man fawa. An zo wajen ko? To karatun yau a nan ne. Yawa, shi iya malazzat ɗin rayuwa har a kullum da yake tunawa, shi yaya za a yi kawai shi bukatarsa ta biya, kawai dare ya yi ya biya bukatarsa. Kada haka kawai Allah ya turo a zo a yi wannan rayuwar ba. Akwai abubuwa masu muhimmanci waɗanda suke gabanka, wanda suke da kyau ka tuna. In mata ne, in ta samu 5,000 to 3,000 na tsumi ne. Yau duk gaba ɗaya kusan akan haka mutane suka shimfiɗa rayuwarsu. Saboda haka ka saurara da kyau ka ji yadda yau Sheikh Fauzan al-Fauzan, kaga tauhidi fa kenan fa. Yawa, an bugi shirka, an bugi bid'a, an taba sihiri, to yanzu kuma an dawo kanka. An bugi aljanu, an dawo kan lafiyarka. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce hunaka nazratani lil hayat, ya ce akwai madubi da mahanga na rayuwa guda biyu da ya kamata mu kalla. Akwai nazratun madiyatun wa nazratun sahiha. Akwai nazra, mahanga na rayuwa wanda mutane suke duba kawai ya za a yi a ji daɗi kawai, shi dai ya aure kawai, a ta tara mata, a yi ta kwanciya da mata, a yi wane ne kawai, wannan shi ne. In musulmi ne ma, falillahi alhamdu, zai je ta hanyar aure, falillahi alhamdu. Akwai wanda kuma shi ba ma shi musulmin ne, amma kawai a'a, shi yadda ka san bunsuru haka yake, ya bi matan aure, ya bi bazaura, ya bi budurwa, haka dai. Ko wanda kuma shi a'a, shi rayuwarsa ya shimfiɗa ta da kawai ƙarƙashin auri saki, ya auri wancan ya saki wannan, auri wancan ya saki wannan, shine shan wancan maganin, shine bega, shine roga, shine wane ne, aikin kenan kullum. In matan ne, a'a, ita ne shi, ita dai damuwar ta kullum rayuwan an gina shi ne kawai akan mene? Malazzatul hayat, jin daɗi kawai na duniya. A'a, yaya za a yi, ya za a yi ta yi faɗi ta baya, za a yi ta ƙara tsayi, ya za a yi ta cika ta gaba, ya za a yi gefen ta ya zamo yana da kullum aikin kenan. Shine wai shin wannan abun shine Allah ya tura mu zo na duniya mu ƙara rayuwar mu akai? La, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba muna kora kar ka je kai aure ba, ba muna kora a'a kar ka kintsa matanka ta fito fresh ba, a'a, ba na muke korewa ba. Yana da kyau matarka madara ya ratsa ta, ko ba haka ba? Ba kamata ka sani akwai abu mafi muhimmanci yadda mutane suka dukufa, kowa man fawa. To akwai matsala. Yawa, nan gaba kaɗan mashaya na man fawa nan da shekara 40 da aka samu durkusassu masu tafiya durkusai suna da yawa, saboda yadda ake shaye-shayen magunguna abin ya wuce tunanin mutum, kuma wayannan magunguna suna da side effect da damansu. Da za ku ji tambayar da aka yi wa lajnatud da'ima da fatawan da suka bayar akan haka. Saboda dole ka yi hattara, dole ka yi hattara. Allah ya kiyaye. Wa nazaratun sahiha, akwai mahanga mai kyau na rayuwa. Malai ce wali kullum minan nazarataini, kowane mahanga daga cikin wayannan mahanga guda biyu da kake kallo, atharuha, yana da gurbin sa da ya kamata mutum yayi matsayuwa na ilimi akai dan ya fahimci ina aka dosa. Saboda haka bari mu ɗauki na farko, fa nazratu almadiyatu lil hayati, mahanga wacce aka ɗauki jin daɗi aka ɗaura akan ta kawai, ba tunanin lahira, ba tunanin a'a me na tanada wa addini na, ba tunanin na samu miliyan 1 to me zan yi wa addini da shi a ciki. Kana manta da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu wani bawa da Digadiransa da su gushe fashi sai ya masa tambayoyi guda huɗu. Sai ya masa tambaya akan ya ya gabatar da samartakansa, dukiyarsa ta ina ya samu, kuma a ina ta yaya kashe. Yau malam ka samu 100,000, me kake tunani, menene addininka ka ware masa a ciki? Mun ji kaci ka sha, to kuma sai me? Sai me ya rage? Me addininka a ciki? Me ka bawa addininka a cikin wannan dukiyar? Muna maganar taimakon addini fa, muna magana ne akan a gina addinin, addini ya sai ina ido sa. Ba muna magana sai wa malami hula ya zo yana sheki ba. A taimakon addini daban, taimakon malami daban. Ya ka taimaka wa malami miyan gidansa yayi ja, wannan daban. Muna magana kan gina addini ya kai gaba, wannan daban. An fahimci wannan? Yawa. Ka san yanzu su ulama'u capacity sun saka taimakon su a cikin taimakon addini ne. In ka taimake su, in ka ji an ce Alhaji baya taimako, to bai ba su ba ne. A unguwan nan baya taimakon kowa, to ai bai shaida ba ne. Amma ka ji an ce yana taimako, a to yana masa hands down ne. Taimakon ka ai ba taimakon addini ba ne. Taimakon addini daban, taimaka maka daban. Shine taimakon addini yana daga addini ya je gaba. Suwa suka musulunta, an sun musulunta, yayi za a yi a karantar da su, ya za a yi su yi riko da addinin su yadda ya dace. Annan babin ake magana, irin abin da na masussuka yake gaba da shi a yau. Dan shi na masussuka aqida sa ba abin da ya tsana irin ya ga musulmai suna musulmai, ya ga irin mene masu addinin bautan wuta da masu addinin dodo suna musulunta. Wannan ita ce babban tashin hankalin da ya fi tsana a rayuwa. To kaga jakadan arna ne, yawa, Sardaunan Yahudawa ne, wakilin shedan ne, kuma menene, wakilin Dujal shine. Ba abin da ya tsana irin a ce masa an ce ashhadu an la ilaha illallah. Wannan shi yafi tsana shi. A ce mutane 200 sun karɓi kalma, to shi ransa ɓaci yake. Sai ya ce an zo wai su Malam Adam Ashaka sun je suna maula, suna ce a tara musu kuɗi, wai wannan ba tsarin addini ba ne, ba a haka, su waɗanda suke wajen addini mu ba su haka. In ji wa? Kuɗin bai kowa yake tarawa? Ka je coci ka tambaya ka ji gwargwadon kuɗin, gwargwadon nauyinka, jijjiganka a cikin mene a cocin, gwargwadon abin da kake bayarwa. Ya uwa ce da ta ɗauko ɗanta ta riko kuɗin bai ko kuma ta riko na ɗanta. Mu a masallaci wa ya aje maka dole ka ba da ɗanka? Fasiki, fajiri, maƙiyin addinin musulunci. Kai, duk duniya akwai addinin da yake ci da 'yan cikin addinin irin ma addinin, irin addinin Kiristanci mala? Duk duniya akwai irin wannan addinin? Kuma ka koma ka je ka tambaya, wai missionaries da suke zuwa suke ɗaukan nauyin mutane, suke tuttura su, masu yin wa'azuzzuka a ƙauyuka, suna maida musulman da suka jima a cikin musulunci addinin Kiristanci, waye yake ɗaukan nauyin su? Su wa suke ɗaukan nauyin su? Kiristoci masu kuɗi su suke ɗaukan nauyin su, da gwamnatin Amurka su suke ɗaukan nauyin su. Hamlatu tansir ɗaukan nauyin su ake yi, ba da kuɗin suke yi ba. Da ba saboda na masussuka makiyin addinin musulunci ne, kuma ya tsani ya ga addinin musulunci na motsi. Kaga abin da ya zo yana faɗa, shi damuwarsa shine dan me yasa su Malam Adam Ashaka su sai mutum 200 sun musulunta, a taimaka musu da hijabi. Wannan abin sai gulle shi. To mutu bi gaizikum, yanzu aka fara musulunta, kuma yanzu su Malam Adam Ashaka suka fara daura waɗanda suka musulunta, ce a gari kaza mutum 150 sun musulunta. Na masu suka sai dai ka mutu, amma musulunci yanzu aka fara karɓan sa da ikon Allah. Muna addu'a Allah ya taimake su, Baban Chinedu da Malam Adam Ashaka, bayan sun gama musuluntar da dukkanin masu bautan dodo na arewa, sai su tsallaka kuma Inyamuran Enugu duk su karɓi kalma, sha Allahu ta'ala. Kana nan zaka ji Emeka yana ashahadu. Yawa, da ikon Allah, sha Allahu ta'ala. Saboda haka musulunci zai shiga ko ina, ko mutum na so ko baya so, insha Allah musulunci sai ya ratsa ko ina in Allah ya yarda. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: la yablughanna hadha al-amru ma balaga al-layl wan nahar, wala yatruku Allahu bayta madrin wala wabarin illa adkhala Allahu hadha ad-din. Yace bi izzi azizin Wa bizilli dhalilin izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa zillan yuzillu Allahu bihi al-kufr. Saboda haka, ko ka so ko ka ƙi, ko jakadunka su ci gaba da tallafa maka, ko su hana kuɗinsu, ko ka toshe kunnanka, ko ka bar kunnanka, ko ka kalla ko kar ka kalla, wallahi sai an musuluntar a Najeriya, insha Allah ta'ala. Wannan shine ya halika man halaka an bayyana wa yahya man bayya an bayyinati wa yahya man hayya an bayyinati. Saboda muna nan kuma duk wanda ya taba su Adam Ashaka ya taba musulman Najeriya. Ranka ta kaf ka taba mu, barka ji. Yawa, ranka ta kaf ka taba mu. Ya zani na jima ban ga bakin munafiki a Najeriya da rigan musulunci irin na masussuka ba. Allah ya mala. Peace ambassador wai na ƙarya. Peace ambassador, ka kasa shiga Plateau ka haɗa tsakanin musulmai da arna su zauna lafiya, musulmai da kristoci su zauna lafiya. Amma ka tsallaka Kano ka haɗa kai da kan domin ka haɗa rigima. Ba crisis da aka taɓa yi a Kano, amma ya gashi sai gashi a Kano wai ya je wai da ya haɗa wai zaman lafiya. Zaman lafiyan wa? Kano suna crisis ne? Ba wani baba guje da aka nashi addinin sa a ina? A Kano. Kuma ga sunan suna yawon su, kowa ya san Hausawa ne ba musulmai ba, ba mai takura musu. Amma dan munafurci ya je ya gwara kan musulmai da kristoci a Kano, bai ci nasara ba, ya dawo ya zo ziyara Bauchi, ya haɗa fitina tsakanin yan ɗariƙa, ya haɗa suka dinga gwara kansu da yan ɗariƙan Bauchi da na ina da na Yola, Aliyu kaza wa kaza, suka dinga musayan wuta da shi da mutanensa. Ya haɗu da jaba sabaki a bar miki dole. Tauraruwa mai wutsiya kenan, duk garin da ya shiga fitina ya shiga. Shine dan Ubayyu, duk inda ya taka sai fitina ta afku. Wai kuma haka ne saboda su wanda ba su san me suke fuska, wai peace ambassador sun bashi saboda sun fi shi hauka. Wanda ya hauka ne, ka rasa wanda zaka bashi peace ambassador sai na masu suka. Me zai gyara? Me zai gyara? Mutumin da yake ta ƙoƙarin dole sai ya hada rigima, sai ya hada rigima tsakanin ahlus sunna, yan ƙungiya da wanda ba yan ƙungiya ba, sai ya hada rigima tsakanin mene, yan bid'a da wanda ba yan bid'a ba. Kullun damuwarsa shine ya dai a haddasa husuma da fitina a cikin al'umma. Damuwarsa kenan, saboda abin da ya gado kenan daga wajen kakansa mai ta tsine, madumar wa arne, madumar wa arne mai ta tsine. Shine shugaban su, shine shugaban su, shine uban gidan dan gungu, kuma shi da dan gungu haka suke. Yawa, Allah ya sawaki, Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka manufar ka ya zama addini malam, addini shine gaba da komi. Yawa, addini shine gaba da komi. In addini ya samu ci gaba kai farin ciki, shine ka zama cikakken musulmi. Wasu sun musulunta, ka taya su murna. Duk wa'azin da ake ai muna yi ne dan a karɓi musulunci. Wanda kuma suka gurɓace a cikin musuluncin, ba wai muna yi ne kowa ya ci gaba da zama inda yake ba. Yau zai faranta mana rai a wayi gari dan ɗariƙa ya zama ahlus sunna. An yi ta musayan wuta a nan duniya, su yi mana raddi, mu musu raddi, mu je aljanna. Sai Allah ya ce to ya riga ya tuba, duk ku tafi aljanna gaba ɗayan ku. Alhamdulillah, ka muke nema. Ba zai faranta mana rai ba ce ga wani dan bid'a, ga beran faira a wuta, ba za mu so haka ba. A ya gyara, ya musulunta kafin ya mutu, ya zo mu je aljanna tare. An gane? Yawa, dan ƙungiya da kungiyanci, damuwar mu shine mene? Ya bar ƙungiya da kungiyanci ya zo, sai mu saitu duk mu tafi aljanna. Kaga Allah madaukakin sarki ya ce ashe duk Allah kuka nufa, gashi ya tuba, to duk ku shiga aljanna. Udkhulul jannata wa antum wa azwajukum tuhbaruna. Duk fatan da muke duk mu je aljanna ne, Allah muka nufa gaba ɗaya. Saboda haka musulmin ƙwarai shine wanda idan aka samu karuwa a musulunci na murna, amma munafiki fa to shi a bakin ciki yake yi. Allah ka raba mu da munafurci, nifaqul itiqadi kenan, ta kafirci. Allah ka raba mu da ita. Saboda haka malam ya ce fan nazaratu almadiyatu lil hayati, mahanga wacce take dunkule da irin jin daɗi na rayuwa, ma'ana ha ma'ananta ne fassara. Sai ya ce ay yakuna tafkirul insan, ya zama mutum tunaninsa maksuran, yana taƙaice ne ala tahsili maladzatihi al'ajila, akan ya samu kawai jin daɗi magaggauciya. Shi dai tunaninsa kullum kawai za a ya tara kuɗi, ya canja mota, canja mashin ɗin hawa. Da yana fara mai, yanzu zai koma baka. Da na baka, zai koma fara. A da yana da mata ɗaya, yanzu zai saki wancan, zai ɗauka auro wannan.
Da na da mata uku, zai rage a gidan, ce ya kamata a rage subsidy, ya kawo wata, wata kuma ta fita. Iya tunaninsa kenan. To duk wanda ya daura rayuwarsa akan wannan, to ya shiga uku. Dole ya zama a cikin neman ka, kamar yadda muke fada, ya zama akwai tunanin da kake na mene? Taimakon addinin ka. Me kai wa addinin? Taimakon addini ba na nufin cewa ka samu malami ka bashi wani abu ba, wannan ba taimakon addini ba ne ba, amma dai agazawa malamin ne, an gane? So amma ginin addinin akan bagire wanda yake mai kyau. A kamar irin su Baban Chinedu, irin su Malam Adam Ashaka, suna iya bakin ƙoƙarin su wajen musuluntar da mutane. Anan da ka cire miliyan 10 ka bayar, wallahi ba kai asara ba, saboda lalle suna aikin. Amma ka cire ka ba wa ƙungiya, yayin da zaka ba da miliyan 10, a sati na gaba kuma a zo generator masallacin sa ne mai taimako a gyara. To me aka yi kenan? Kana ta taimakon katti ne kawai. Yawa, kato kawai na zaune ya kima rawani, kai kake ciyar da shi. Ka tashi ya je yadda kake nemo ya nemo. Shine kawai gaskiyar magana. Da ikon Allah kasuwar maula sai ya kare, insha Allah ta'ala. Kowa sai ya kade ya shiga kasuwa. Yadda kafirai suka ce mali hadar rasul ya akulu ta'am wa yamshi, wannan ya gwada yana da sana'a. Yawwa, an ji wannan? To kada ya zama malazzatul hayati damuwanka kullum, kai dai rayuwa, rayuwa, dinki, kaya, a'a mota, a'a mashin, a'a canjin fentin gida, kullum tunaninka kenan. Kai asara wallahi. A cikin tunaninka da abin da kake samu a wata babu iyayenka, ba addininka, wala kai asara. Kar ka daura rayuwanka akan wannan. An gane wannan? Malai ce wa yakuna amaluhu mahsuran fi nitaqi dhalik. Daka in ka bincika zaka samu aikin sa gaba ɗaya yana takaituwa ne akan wannan abu, iya wannan tunanin ne. A nan wajen ne nake cewa ya kamata mu jawo hankalin juna, musamman yadda mutane suka karkata da talaka da mai kuɗi, shaye-shayen magunguna ratata, mace shan tsumi, namiji eban man power kullum. Hatta kai ma matakin za ka iya samu a tsakiyar kasuwa ka samu wani ya haɗa garwa, iya man power kawai ke sayarwa. Wannan ya zo shigewa ya sayi kofi ɗaya ya sha ya wuce. To ka yi hatara. Malamai sun yi bayanai dangane da yawan shaye-shaye. Saboda haka shi yasa na ɗauko littafin Al'adabu Shar'iyya na Ibn Muflih Al-Hanbali, na ce bari in karanta muku ku ji malaman musulunci ba abin da suka bari. Wannan littafi na Al'adabu Shar'iyya, alal akalli malamin nan ɗalibin Ibn Taymiyyah ne ba, ya kai kusan shekara 700 da wani abu da rasuwa a yanzu haka. Ibn Muflih Al-Hanbali a cikin wannan littafin ya yi ishara akan irin wannan rayuwa da mutane kusan yanzu suka mai da rayuwarsu a ƙarƙashin sa. Ya za a yi dare ya yi kawai ya sha man fawa ya zo ya biya buƙatar sa, ita kuma ya za a yi ta nemo tsumi kawai ta yi ta ɗirma ta sha. To a cikin wannan littafin ya yi ishara da gargaɗi sosai akan irin waɗannan rayuwa ɗin wanda ya kamata mutane su kula matuƙa sosai. A cikin wannan littafi a shafi na 42 ya ce wa min maqasidi jima'i ikhrajil maniyyi alladhi yadurru baqa'uhu. Yace yana daga cikin manufofi na biyan buƙata tsakanin miji da mata na aure muke magana, shine ikhrajul maniyyi alladhi yadurru baqa'uhu, shine fitar sperm din da in ya zauna a jikinsa zai iya cutar da shi. Wa nailul ladha wash shahawa, kuma ya samu jin daɗi da kuma fitar da sha'awa a jikinsa. Wa taksirun nasl, kuma a samu yawaitan dangi wanda annabi zai yi alfahari da su, kamar yadda ya faɗa. Tazawwajul walud alwadud, satazawwajul wadud alwalud, ko ku auri matayen da kuke son su masu aihuwa. Ila an tatakamala al'idda allati allamaha Allah ta'ala wa qaddara zuhuraha ila al'alam. Wa kana Jalinus wa ghayruhu yarawna al-jima'a min asbab hibz as-sihha. Ita ko wani malami wanda yayi magana da yake cewa, wanda ake kiransa da suna Jalinus, yana ganin cewa biyan buƙata ta fuskan auratayya yana cikin dalilan da yake katange lafiya na mutum, yakan ƙara ma mutum lafiya a jikinsa ta fuskan aure. To sannan kuma yi ishara a ɗan gaba kaɗan, saboda karatun na da yawa mu takaita shi. Yace A shafi na gaba ya ce wa yanbaghi ay yahdara minhu al'adu ash-shaykh qala ba'duhum wal kalu wa man faqada sha'r ibtayhi. Zan yi magana kan cutar wani. Jaliliyos ya ce al-iksaru minhu idza kanat al-quwwa qawiyatan yanfa'u min al-amrad al-balgamiyya wa min manafi'i al-ibra min al-mali khuliyya wa tarab an-nafs wa quwwat an-nashat wa yukhaffifu ala ar-ra's wal hawas wa izalati da'i al-ishq wa ghadd al-basar wa kashf wa kaff an-nafs wal ajr alayhi fa huwa yanfa'uhu fi ad-din wad-dunya wal mar'a kadhalik. Yace duk da cewa a shari'a biyan bukatan aure akan yi shi kamar yadda shari'a ta faɗa, ko manzo Allah sallallahu alaihi yayi hani akan zina, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan cewa dukkanin wanda ya je wa iyalinsa ta fuskan halal yakan samu lada. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce masa me? Yace yanzu ɗayan mu zai biya bukatansa akan sha'awarsa kuma Allah ya bashi lada. Yace yaya kake gani idan ya saka haramu? In ya sa haramun ai Allah zai azabtar da ya kama shi da azaba. To haka kuma idan ya je ya biya bukatarsa hanyar aure, Allah zai bashi lada akan wannan. Sai ce to duk da haka amma idan abin yayi yawa to yakan zamo me? Yakan iya zamo cutarwa a jiki, yakan haifar da wato ainihin cuta na gaɓoɓi, yana kuma sa al-irtiash, bari na jiki. Mutum da ya fi shekara 60 kuma sai ya fara bari. To kai ka kimanta ka ga yadda matasa suka dukufa da shan mene, da shan man fawa. To wannan bayanin ƙarƙashin wannan da shi gargaɗin da yayi, sai ka dawo cikin At-Tibbun Nabawi. A cikin At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim yayi wani magana anan, yace dole ne mutane su kula matuƙa sosai. Da yazo yin bayani yace wa ammal madar tab'an fa naw'ani aidan. Yace amma cutarwa ta ɓangaren abin da ya shafi yawaita jima'i da shaye-shayen magunguna marasa amfani, ƙwaya da gadali da sauransu, ka ta ɗirma kana ɗurawa a cikinka, da shaye-shayen tsumi iri-iri wanda mata suke sha mara amfani. Yace akwai nau'i na cutarwa kala biyu. Yace nau'un dar bi kaifiyatihi, akwai nau'in cutar wanda yake yi ta hanyar shan sa, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, yayi bayani akan haka. To kaga kenan ka duba kaga Ibn al-Qayyim shekarar sa nawa da mutuwa? Shekara kusan 700 shi ma, tunda da shi da Ibn Muflih duk ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. An gani? To shekara 700 baya yana magana akan wannan. To ba ma baluka inda ya zo wannan lokacin fafa da duk kwanan da ka sha akwai kantin da ake sayarwa. Saboda haka dole mutane su yi hattara. Yace wa nau'un dar bi kamiyatihi, akwai nau'in da idan yayi wato ainihin yawa ne a jikin mutum yana cutarwa, kal iksari minhu fa innahu yasqutu al-quwwa. Yace yawaita shan magunguna na ƙwaya da yawaita shan magunguna na man fawa, fa innahu yasqutu al-quwwa, yana rage ƙarfi na jikin mutum. Ina zamanin Malam Tijani har a ɓangaren lafiya naku na likitanci haka ne? To aji ko wa yuhaddisu ar-ri'sha, yace yana sabbaba wa irin bari na jiki ɗin nan haka in mutum ya fara girma. Wa yad'ufu al-basar, yana kawo ƙarancin gani, yawan shan wannan magunguna. Yawa sai kai hatara. Idan na gana ta sake baki ne malam. Eh, Malam Usman, wannan ba karatun ku ba ne ku. Eh. Saboda haka ya ce, saboda haka dole ne kai hattara akan yawan shaye-shayen waɗannan abubuwa. Saboda kai hattara, akwai mutumin da ya maida abin ya zama jiki a jikinsa. An gane wannan? Yace kai yafi amfani ma ka nemi wanda kai amfani da algiza, abubuwan da suke ƙara ƙarfi na jiki ta fuskan jikinka akan wayannan ƙwayoyukan. Kasance ka nemi kankana ka dinga sha da dabino, ka nemi abarba ka dinga amfani da shi, ka nemi gwanda namu na gida kana amfani da shi, ka nemi muruci ka dinga amfani da shi. Wanda yafi alkhairi akan me? Akan wayannan shaye-shaye da ƙwayoyin. Wannan kenan. Sai ba da wani shawari, ga wani shawari da ya kawo nan, yace wa ajwadu awqatihi ba'da hazi'in min al-layli idza sadafa inhidamu at-ta'am thumma yagtasilu aw yatawadda wa yanamu alayhi wa yanamu aqibahu fataraja ilayhi quwwahu. Yace akwai lokuta wanda ya kamata mutum ya hattara ko su shawari da ya bayar a cikin At-Tibbun Nabawi. Yace ba a so mutum ya ci abinci ya cika cikinsa dam, Kuma daga nan ya ce zai ce ya mene, ya sadu da iyalinsa. Wannan yana haifar da damuwa, kuma yana cikin dalilan da yasa a yanzu mutane da yawa ba su da lafiya. Kazalika kuma ba a so mutum ya zama cikinsa ba komi da yunwa, kuma ya ce zai ce ya tunkari biyan buƙata na aure. An gane wannan? Kamar yadda suka ce ba a so immediately bayan gama biyan bukatan ka ɗauko ruwa ka ce za ka sha. Wannan har a likitancin kuma haka ne ko? Yana haifar da damuwa. Da sai ka tambaya, mutanenmu suna tafiya ne, ana tafiya ne na inna rididi, cututtuka sun yawa. Kuma abin da zai baka tsoro shine idan mun zo magana akan alquwal jinsiya da Dr. Khalid Jad yayi magana akai, kusan cututtukan da yake damun mutane da yawa yana da alaka da irin abubuwan da mutane suke a yau. Lokacin kwanciya, kamar lokacin baccin su, lokacin kwanciya, lokacin da suke cin abinci immediately su kwanta. Ce before, kafin a kai ma matakin al'amarin aure tsakaninka kai da iyalinka, ka bari abincin da kai yayi digesting a jikinka. Kenan ashe shirme ne kenan ka shiga cikin ya cika dam, kuma ka ce da ka je ka mene, ka biya buƙata. Yana haifar da damuwa a jikin mutum. Sai yau kaga likitanci kenan aka hau kai. Wannan shine dan isharan da ya a nan ya ba da abin nan, ya ba da shawari. Sai mu dawo cikin littafin Tariquka ila al-Quwwa al-Jinsiyya. Wannan littafin Dr. Khalid Jad ya buga shi. Yace Tariquka ila al-Quwwa al-Jinsiyya. Idan ka ji irin matsaloli da yake bayarwa, shi ya ishara, shi malami ne na zamani, likita ne. Ai wannan maganganun da muke sama da shekara nawa? Shekara 700 ne baya. Shi wannan malami ne na zamani, shi likita ne kuma malami ne a ɓangaren abin da ya shafi dibbin nabawi. So da ya zo ya yi magana, ya yi bayani akan cewa abubuwan da kurakuran da mutane suke yi da yawan abin da ya shafi shaye-shayen waɗannan magungunan yana haifar da damuwoyi, yakan sa dagatud dam. Dagatud dam shine mene? Hawan jini. Baya ka yakan jawo, yana sa diabetes a wasu lokuta, yawan shaye-shayen magunguna marasa amfani. Yaya ɓangaren likitanci, haka ne malam? Yana haifarwa? To wannan binciken da suka yi lalle suka tabbatar da haka. To a cikin nan da ya tashi ya ce, to idan waɗannan matsalolin sun afku, kana shaye-shayen waɗannan al'amuran dukkaninsu, kai ma baka da aiki banda eban bega, man fawa, wane ne, kazalika matan bata da aiki banda kwasan tsumi da sauransu da wane ne. To ina mafita? Matsalan ta afku, sai ce ina mafita? Mafitan sai ba da wani labari, sai ba da wani mafita a nan wajen. Sai ya ce wa sabata, ya tabbata, annal badawi alladhina ya'ishuna ala tamri wa labnil ma'is. Duk ba kauyen da ka samu a kauye ya tashi yana rayuwa, yana cin wato ainihin dabino, kuma yana samun nono na akuya yana sha. Yace to wayannan mutanen sukan mutu ladaihim qudra jinsiyya rahibiyya, suna da ƙarfi a jikinsu na wuce tunaninka. Yace wannan bincike ya tabbatar da wannan. Tunda bincike ya tabbatar da wannan, ya ce to lalle kenan binciken da suka yi akan dabino, sun samu dabino da zuma da abin da ya shafi wato ainihin kirfa da nono, wayannan abubuwan suna taimakawa wajen tabbatar da ƙarfi na jinsiya a jikin mutum, wanda za su hana shi mene? Wanda za su hana shi mu'amala da man fawa a rayuwarsa irin na wayannan mai cutarwa, mai side effects. An gane? Da ya faɗi wannan, sai ya zo kasa ya ce wa hazihil wasfa, ga hanyar haɗa guda ɗaya. Sai ya ce khalitul balhil manqu'u fil labani wal qirfa. Yace ana buƙatan ka samu wato ainihin dabino, kana iya busar da shi, sai ka daka, sai ka samu nono, nonon akuya ko na saniya, duka akan yi amfani da shi. Amma suka ce nonon akuya wani lokaci ya fi ƙarfi akan abu. An gane? Sai ka samu kirfa. Idan ka je ka tambaye su kirfa, za su gwada maka yadda kirfa yake, yana nan kaman itace haka, kaman bawo bawo. Yace to idan aka zuba, yazidul kafa aljinsiyya wa yuqawwi al-adalat wal a'sab aljinsiyya wa yu'akhiru mazahiraha ash-shaykhuha. Yace yana ƙara ƙarfin jiki wa mutum, kuma yana ƙara ƙarfin gaɓoɓi wa ɗan adam. Maimakon ka je ka nemo wa'yancan magungunan masu hatsari ya zama kana shan su, to ka dinga haɗa wannan kana amfani da shi, yafi maka alkhairi. An ji wannan? Idan kuma mace ce, za mu ɗauki hadisin da Imamun Nasa'i ya rawaito Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka tashi da auren Nana Aisha da take bada labari da kanta. Tace kanat ummi tu'alijuni, tace mahaifiyata ta kasance tana bani magunguna lisaminatin, domin in samu cika a matsayina na ta mace, in zamo cikakkiyar mace. Tace to amma aka yi ta haka ba a samu wani natija ba. Wannan dalili ne saka malamai suke cewa gyara da ake yi wa 'yan mata dan da aka yi amarya ɗakin amarya ba laifi bane, saboda Nana Aisha mahaifiyarta ta gyara ta, da abun ma ya kasa, da abun ya aka kasa cimma inda ake so aje, sai Annabi ya bada shawari. Sai Annabi ya ce aje a nemo jan kankana da dabino a dinga bata. Tace sai na wayi gari ina cin jan kankana da dabino. Tace sai na zo sai na dawo ahsana shaba, mafi cikan budurwa a lokacin. Saboda haka kenan ashe jan kankana da dabino an samu yana mene? Yana aikin da zai iya maida matarka ta zamo cikakkiyar budurwa, ba sai kana leke a waje ba. Haka ne? To duka wayannan kuma dole fa ba sa yiwa, dole sai ka dan wara hannu mai gida. Ko ba haka ba, malam? Eh, ka san abin da yake bani mamaki da mazan Hausawa ne shine shi mijin Bahaushe, mijin Bahaushiya, eh, mijin Bahaushiya shine wanda zaka ga makwabcinsa ko makwabcinsa a anguwa ya saki mata, in ka ganta kamar tsohon silifas, in ta dawo gida ta dan fara kosai da awara ƙofar gida, ta dan fara samun kuɗi, ta fresh, ta fara dawowa hayyacinta, madara ya dan fara kama jikinta. To an kwana biyu sai kaga kuma bazaurin wancan angon ya fara neman ta. Ita ma kafin a sake ta irin matanka ta gida ne wanda ba ka siyo mata madaran nan. Yanzu yanci ta samu, take mene? Take awara, take dan samu, take saya, take sha. To me zai hada kuɗin da kake so a kashe ma wannan bazauran a kashe wani gidan mana ka gani? Mijin Bahaushe ya kenan. Wannan ta wata cikin da za ta ja kaya alaji, eh, da za a kashe mata 50,000, eh, to kai da kanka in ka ganta sai ka sake kallo, kuma ba tarkace. An gane? To kaga da bukatan kenan ashe yana da kyau maza gaskiya a ji tsoron Allah, a koma na cikin gidan nan su ma a dinga gyara su da kyau, dan suna bukatan gyaran nan sosai, a dinga tunawa da su. Amma ba zaura ta fito a zo ana kyarkyaranta, daga baya kuma wannan yana so ya aure ta, ga na wajen ga na cikin, ita kuma abin da ya koro wancan ta zo ta shine ita ma ta kai yake ƙoƙarin koranta a cikin gida. Kana za ta samu kulawa, ita ma ta fi wannan pressure ta ɗauro. So mu dinga kulawa matuƙa sosai. In baka da shi wannan kuma li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, baka da laifi wannan. Ba dai kana da shi, wajibi ne kai gwargwadon samun ka. Allah ya samu dace. Lajnatu da'ima an musu tambaya akan irin waɗannan magunguna wanda mutane a yau suka dukufa kusan ake yawan shan su, akwai matsala matuƙa sosai. Sun yi magana akan cewa wayannan magunguna suna da damuwoyi, kuma yana da kyau gaskiya kowane mutum ya kiyaye wajen kula. Suka ce magungunan sun kasu gida biyu ne. Akwai magani wanda yake da alaka da umuru tabi'iyya ka anwa'in min al-at'ima, nau'in abinci, wan nabatat, da kayan furut da muke ci na yau da gobe. Fa haza la haraja tanawuluhu, suka ce wannan babu laifi akan wato ainihin shin sa. Amma idan aka samu likita ya bincika ya samar da akwai damuwa in ka ci kaza, to ka hakura da shi, saboda la darara wala dirara, kamar yadda Ibn Majah ya rawaito hadisi. Sannan suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umurni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada shawari kai. An samu a cikin littafin malaman ilimi suka ce wa ƙarshe fi kutubi ahli ilmi dhikru fawaid ba'd al-at'ima wa annaha turidu ash-shahawa aw tuqawwi ala al-jima'. Magunguna, wato wasu abinci, nau'i na abinci kuma magunguna wanda suke daka nau'i irin na sha'awa, kamar yadda Ibn Hajar yayi bayani akan wannan ƙarƙashin hadisin alaikum bi hadal ud al-hindi da Annabi ya faɗa. Ce Annabi ya ce ina ba ku shawari ku yi riko da qusul hindi, fa inna fihi sab'ata ashfiyatin, Domin a cikin sa akwai waraka guda bakwai. Daga ciki Ibn Hajar da ya tashi bayani sai ya ce akwai kuwal jinsiya, yana ƙara ma mutum. Suka ce babu laifi akan wannan. Abu na gaba shine akaqir wa adwiya tusta'malu li hadzal gar, magunguna rambatsau da ake amfani da su akan wannan yanayi. Sai suka kawo magana, suka ce dole ne idan da ka sha irin waɗannan magunguna, matuƙar da ka je ka dinga eban bega, to ka tabbatar ka tafi wajen likita ya duba ka, yayi bincike, ya samu wannan zai dace da jininka ko yaya. Hatsari ne ba ƙarami ba ka zo wucewa ka tarar da kawai shagon Islamic chemist, ka yi parking, a baka ƙwaya ka afa, ko a baka ruwa ka girgiza kawai ka sha ka kama gaban kanka. Hatsari ne wannan, da bukatan ya zama likita ya daura ka kan ishrafi mai kyau wanda zai zaka kula da lafiyanka akan wannan, saboda musulunci yana kare addini kamar yadda yake kare lafiya, yana tsara lafiyanka. An gane wannan? Suka ce saboda ya kamata ka sani irin waɗannan magunguna, misalin su inna dawa aka sabun, kamar misalin sabulu ne, yunazzifu sauba, yana gyara tufafi, amma kuma lakinnahu yublihi, sai dai na kodar da shi. Dimo lokacin da kake ta yawan shan waɗannan magungunan, kaman kana menene? Kana rage ƙarfi ne na garkuwan jikinka. Kazalika dimo lokacin da kike kwankwadan waɗannan magunguna, to babu shakka ki sani wannan kina rage wa kanki ƙarfi ne na jiki. Kamar yadda sabon kaya ba za a haɗa shi da wanda sabulu ya zagonye shi ba. Haka ne? Wannan shine kusan abin da nace dama yana da hatsarin gaske wanda ya kamata mu mene, mu haska wa mutane su sani, dan ciwo ne wanda kusan na gidan kowa, kowa kusan na fama da shi. Allah madaukakin sarki ya sawaki. Saboda haka shi Ibnu Muflih isharan da yayi da shi da Dr. Khalid Jad, Dr. Khalid Jad yayi bayanin, kuma bayan bayanin ya ba da shawari din. Saboda haka sai kai ƙoƙari ka nema, ko kuma kana iya neman wannan littafin kana neman ƙarin bayani. Asalin littafin ma Tariquka ilal Quwwati Aljinsiyya, hanyar da ya kamata ka bi domin kare garkuwan jikinka daga ƙarfi, ka tsakaita wa kanka yawan shaye-shayen magunguna marasa amfani domin biyan bukatan aure. Allah ya kiyaye. Wannan ba shine abin da Allah ya turo mu kawai domin shi ba, shine abin da ya kai mu zuwa ga karanta wannan. Wani ga kamar do an yi laushi ne fa. Eh, me matsalar ne? Eh malam, mu je karatu kawai. To Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa yakuna amaluhu mahsuran fi nitaqi dhalik. Aikin mutum zai zo sai ya takaita akan hidiman duniya da yadda za a iya ji daɗin duniya kawai. Fala ya tajawazu tafkiruhu ma wara'a zalika, duk tunaninsa baya wuce haka. Min al-awaqibi, menene abin da zai biyo bayan haka, baya tunani akan wannan. Wala ya'malu lahu, da ka samu ba zai aiki ba sai domin wannan abu. Yana aiki ne kawai domin mene? Domin mata. Yana aiki ne kawai domin mene? Domin yara. Yana aiki ne kawai domin mene? Ya za ya ci abinci, shi dai abinci. Ha, ba dan wannan kan Allah ya turo mu wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yasa Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Almalu wal banun zinatul wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Yace wala ya'lam wala yahtamu bi sha'nihi, baya ba da muhimmanci ma wani abu face sai wannan abun ne na jin daɗin duniya. Wala ya'lamu anna Allah ja'ala hadhihi alhayata, mutum baya fahimtar cewa lalle Allah fa ya sanya wannan rayuwar na duniya ne mazra'atan lil akhirah, domin ta zamo waje ne na shuka na lahira ake girbewa. Anan ake shukan sai a samu mene? Sai a girbe a ina? A lahira. Faja'ala ad-dunya dara amalin, Allah ya sanya duniya ta zamto gidan aiki. Wa ja'ala al-akhirata dara jaza'in, Allah ya sanya lahira ta zamto gidan sakamako. Faman istagalla dunyahu bil amali salih, saboda haka duk wanda ya amfani da damansa da nan gidan duniya ya aiki na ƙwarai, an raba haddaraini, to ya riga ya ci riba a gidaje biyu. Anan zai zauna lafiya, a lahira kuma zai samu gidan aljanna. Wa man dayya dunyahu, duk wanda ya bata duniyarsa wajen neman duniya, ina ka fito neman kuɗi, ina ka fito neman kuɗi, ina zaka je neman kuɗi, bayi da lokacin karatun Qur'ani, bayi da lokacin zuwa wajen sauraron karatu, bayi da lokacin zama ya kyautata wa iyayensa, su zauna su yi magana da su, ya san matsalar su, bayi da lokaci, ko da yaushe shi dai duniya, duniya, duniya. Babu shakka wannan yayi asara. Yace da'at akhiratuhu, to a nan zai bata lahirarsa. Khasirat dunya wal akhirah, to ya asaran duniya da lahira kenan. Wa dhalika huwa al khusran al mubin, Babu shakka wannan ita ce asara wacce take mabayyaniya kuma mai nisa. Wallahu ta'ala lam yakhluq hadhihi ad-dunya abathan. Ya kamata mu sani Allah bai halicci wannan duniyar domin wasa ba. Allah bai halicce ka dan ka zo ka kashe awa 1 da minti 40 ko da minti 30 kana kallon Barcelona da Madrid ba. A'a. Eh, Allah bai turo ka dan wannan ba. Saboda haka bal khalaqaha li hikmatin azimatin. Allah ya halicci wannan duniya ne da hikima wacce take mai girma. Qala ta'ala, Allah ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, liyabluwakum, dan ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala, waye wanda zai aikata aiki mai kyau. Jarabawa ce. In Allah ya baka mulki, ya jarabce ka. So amma idan kana da hankali, ba za ka yi amfani da giyan mulkinka a kai ka a baro ka ba. Dan yanzu akwai wanda aka kai su aka baro su, ka wanda aka yi amfani da su aka cutar da da'awar tauhidi. Amma a yau sun fa shiga ba can ba nan. Eh, kura ta ci kure kenan. Eh, kura ta ci kure. Malam ya ce an ziga ka ko ka cutar da mai karantarwa, ka tashi a tutan babu, ba sanata, ba reps, ba gidan ruwa, ba kwamishina, kuma wanda ka cutar baya raye, ballantana ka nemi yafiyarsa, to ruwa ya sha kanka. Hamana ya ziga ka, ya kai ka ya baro ka, to kuma EFCC tana jiran ka, insha Allah ta'ala. To shine, idan kana da hankali, in kana da hankali, giyar mulki in ta ebe ka, ka je ka cutar da mai addini ko ka hana da'awar tauhidi, to lahirarka za ta tsaya kafin ka isa can. Saboda haka shi yasa ai kaga akwai wani abin da yake yawo, wani gwamna daga cikin gwamnoni a ƙasan nan, gwamnan Niger, ya fito ya yi magana wai wanda suke magana akan Salatul Fati ba zai yadda saboda wannan salatin su zo suna zagin Salatul Fati, da salatin aka ɗaura auren iyayensu. Kaji. To ga amsa ta kai masa har gadon baccinsa. Idan ka ce da Salatul Fati aka ɗaura auren iyayen waɗanda suke zagin Salatul Fati, to mun ƙara tsine mata. Shegiyar salati, la'ananniyar salati, shu'umar salati, ta raba mutane da salatin Annabi. Kuma ga amsa ka nemo. Idan ka ce mu iyayenmu da Salatul Fati aka ɗaura aurensu saboda a lokacin addini ba su san shi ba, ba su da laifi har a wajen Allah. To shi wanda ya zo da Salatin Fatin, shi kuma da me aka ɗaura auren uwarsa? Muhammadul Bakari da ya kawo Salatul Fati da shedan ya sa masa a ƙasan kushin ɗinsa, shi da me aka ɗaura auren uwarsa? Shehu Tijjani da ya zo ya jaddada ta, da me aka ɗaura auren uwarsa? Wannan shi ne. Saboda haka in kana neman zaman lafiya, in kana neman zaman lafiya, harkan addini, kai gwamna ne ba malami ba ne, ka cire hannunka a harkan addini. Yawa, ka cire hannunka a harkan addini. Idan ka yi ɓatan kai, Hamanan Naija ya kai ka ya baro ka, to wallahi ka zo Bauchi a baka labari. Hamanan Bauchi ya kai na Bauchi ya baro shi, kuma ya bar shi a titi yanzu. Rogo! To wallahi za ka yi mutuwar tsaye, za ka mutu ba can ba nan. Yawa. Saboda haka sunna da ka ganta, sunna kuturwar uwa ce, zama da ke dan dole. Yawa, baka isa ka hana karantar da sunna ba a jihar Neja, baka isa ba. Amma ina maka mai albishir da cewa in wannan ka ɗauko, To in kai wasa sai ka fi biyar lalacewa. Kafin tara wallahi an goga ka da ƙasa. Yawa, saboda haka ka je ka yi siyasar ka. Matsalar addini a jihar Neja ba naka ba ne, ba ruwanka. Rigima tsakanin Ahlus Sunna da yan bid'a har abada ba zai kare ba. Yawa, ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji duk irin zage-zagen da tsoho na garin nan ya ta yi wa Sheikh Mahmud Gumi, ya taɓa tanka masa? Har ya rasu bai taɓa tanka masa ba. Duk zage-zage, ko ka san tsoho shi ya sunnantar da samar da suna wa mutane a da'awar Najeriya? Ya kira Mahmud Gumi ya ce Gumi gungumen wuta. Sama'ila Idris ya ce Sama'ila Iblis. Ya kira dakta ya ce ɗan zina. Ya je Kano ya ce duk Ahlus Sunna Kano ya ce ‘ya'yan zina ne. Shi ya koyar da wannan, shi ya fara, kuma yana can yana ɗauka a gadon bayan sa, liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Yawa, saboda haka da'awar sunna a Najeriya, kai kai kaɗan ka hana, baka isa ka hana da'awar sunna a jihar Neja ba, baka isa ba. Yawa, iyaka shine wai idan Allah ya so kashe tururuwa sai mata me? Sai mata fuffuke. Ka je ka yi hidimar siyasar ka, ka cire maganan Ahlus Sunna tsakaninsu da yan bid'a, babu ruwanka. Ka je ka kashe wutan gabanka, ka nemi ƙuri'ar ka, ka kashe wutan gabarka. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka faɗa da yan bandit, faɗa da yan kidnapping. Amma ka ce za ka yi taking side, za ka kama yan ɗariƙa, su Ahlus Sunna ka ce wai ba naka ba ne, a to wallahi tallahi ka san mutuwarka ya zo a siyasa. Kuma ka tambaya baka labari. In ka yi wasa kana gwamna sai an danna maka tear gas a ofishin jam'iyyar ku. Wannan ke Allah ya sa mu dace. Malam ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarabce ku wane ne wanda ya aikata, waye wanda zai aikata aiki mai kyau. Allah ya ce inna ja'alna ma alal ardi, Allah ya ce ya kamata ku sani mun sanya duk abin da ke doron ƙasa zinatan laha, zamto kawa ne wa ƙasar. Mun yi haka ne dan me? Linabluwakum, dan mu jarabce su, ayyuhum ahsanu amala, wa zai aikata aiki mai kyau a cikin su. Awjada subhanahu fi hadhihi alhayati min almuta'i alajilati, Allah ya sanya jin daɗi a wannan duniyar magaggauciya ce. Ana haka deputy gwamna ne kai, zaka iya mutuwa. In zaka zama matsala wa addinin Allah, Allah in ya kira ka ba shikenan ba. Gwamnoni nawa suka mutu suna kan gwamna? Shugaban kasa nawa suka mutu suna kan shugabancin kasa? Nawa ma tarihin su ya shafe suna raye kaman ba sa nan? Ta'annuti wa musulunci, ta'annuti wa sunna. Idan fir'aunanci, rigimar Ahlus Sunna da yan bid'a, kai baka isa ka hana ba, ba za ka yi daidaitawa ba. Kuma rigima ce jimemmiya da daddiya. Yawa, wanda ya iya allansa ya wanke mu da su. Yawa, kar ka taba yadda ka ɗauki mataki, jihar ka ce, kar ka yadda ami akan wani, sai ka ja masa layi. Saboda mu Ahlus Sunna mu ba fitannu ba ne, kowa ya sani. Mu ne za mu je wajen wa'azi a zo da makami, sai an zo da makami mu tashi mu kare kanmu. So nawa ta'addanci nawa a nan jihar Bauchi fa, a nan Birshin Fulani akwai malamin da ya tashi a wa'azi, dan bid'a, yaro dan faida ya zo da adda ya tattafka masa. Amma saboda rashin adalci, saboda fir'aunanci, haka aka tafi aka je aka kai shi kotu, amma yaron naka sallame shi ya kama gaban kansa saboda shi dan dariƙa ne. Dan kana jin Ahlus Sunna fitannu ne za zauna lafiya ne? Allah ba za zauna lafiya ba. Saboda haka ka ja layi, duk wanda zai ja maka fitina a jiha ka ja layi. Yawa, da'awar Boko Haram ba da'awar sunna bace, da'awar zaɓe haram ba da'awar sunna bace, na su Muhammad bin Muhammad ba da'awar sunna bace ba. Saboda haka in za su ja maka fitina a jihar ka, ka ja musu layi, ka masa gargaɗi, ka tara masa malamai na jiha a kure shi, daga nan mene a ja masa layi, ya tabbatar an masa adalci, a masa adalci, a ja masa layi, yayi da'awa irin ta musulunci. Amma wai ka ce wai zaka dawo, wai za ka yi takin sa kai ɗan ɗariƙa ne saboda su ne malaman tsubu, su ne naka, mu ba ma tsubu, mu ba naka ba ne, to ƙarshen ka ya zo. Eh, mu Allah ne gatan mu, kuma muka kai karanka sai ka lalace, wallahi tallahi sai ka lalace. Alqunutun muna da ƙarfi, bari ka ji, shafa wa kanka ruwan sanyi kawai.
Saboda ka je ka kashe subject ɗin gabanka. Kiyayi kanka da Ahlus sunna, kiyayi kanka da Ahlus sunna ko da wasa. Yawa yawa. Kuma a ƙasa kamar Najeriya da take da fundamental rights na kowa, an bashi dama yi addinin sa, ka fito ka ce wai baka yadda wani ya zo ya ce zai wa'azi ba na kafirta mutane. Duk duniya akwai wanda ya fara kafirta mutane irin Shehu Tijjani ne ma? Shi da in baka yadda ma shi shehu ba ne, kai arne ne a wajensa. Saboda baka san addinin Shehu Tijjani ba, ka zo kana magana ana kafirta mutane. Kafin dan Izala ya fara kafirta kowa, Shehu Tijjani sai da ya gwada duk wanda baya addinin sa kafiri ne. Ha, to kuma ka zo kana wani maganan banza mutane. Kawai ka je ka nemi ilimi akan su kawai, malam. Shine Allah ya sawaki. Wazina az-zahirati min al-amwali wal aulad, malam ya ce da kuma kawa wacce take ta bayyane, kawa mai karewa na dukiya da kuma yara, wal jahi, da matsayi, was sultani, da mulki, wasa'irin mustalazzat, da sauran abubuwa na jin daɗi, ma la ya'lamuhu illa Allah, wanda babu wanda ya san wannan sai Allah madaukakin sarki. Sai malam ya ce fa minan nas, daga cikin mutane, wa humul akthar, su ne mafi yawa, man qassara nazarahu ala zahiriha wa mafatiniha, akwai wanda ya takaita da tunaninsa akan iya jin daɗin duniya da fitintununta, wa matta'a nafsahu biha, kuma ya sanya jin daɗinsa akan haka, walam ya ta'ammal fi sirriha, baya yin tunani da tintintini akan sirrin wannan, fan shagala bi tahsiliha wa jam'iha, sai je shagaltu wajen neman duniya da tara duniya. Wallahi kar ka kuskura duniyarka ta sa ka manta da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi Ibn Majah, ce inna Allaha yubghidu kullu alimin fid dunya jahilun fil akhirah. Allah yana fushi da duk mutumin da ya zamo malami ne akan hidiman duniya amma jahili ne a lahira, baya neman yaya za a yi ya san Allah a fitowar rana faduwanta, amma ya san yadda dai entertainment din customers. Kabli ya same shi, bai san ya dai ya gyara ba. Ba'adi ya same shi, bai san ya za a yi ba. Sakhabun bil aswaq, irin sun in ka shiga kasuwa su ne suka iya talli da entertainment. Jifatun bil laili, dare na yi zai zo ya kwanta kamar mushi, yayi tagwarci, ko addu'a babu. Himarun bin nahari, annabi ya ce in rana yanda ka san jaki haka yake wajen neman kuɗi. Ya fita mesin, da ya dawo kuma ya hau a caba, da ya sauka kuma matarsa za ta yi dan wake da daddare, da safe kuma akwai masa na sayarwa, shine zai fito da shi ƙofar gida. Kai iya rayuwanka nan zai kare. Kai dai kawai neman kuɗi. Ina ka fito neman kuɗi, ina ka je neman kuɗi? Wannan rayuwa ce irin ta dabbobi. Baka da lokacin sauraron wa'azi a sati ko so ɗaya, kai asara. Baka da lokacin zama ka saurari nasiha, baka da shi. Baka da lokacin ɗaukar littafi ka je gaban malami ka koyi Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, Kitabut Tauhid, Usul Salasa, duk wannan baka iya ba. Kuma kana ta tafiya, kai da damuwanka kai aure, ka tara yaya, ko kai ta aihuwa kaman yashi, baka tunani. Da sakel malam, wannan rayuwan ba ita ce kawai rayuwan da Allah madaukakin sarki ya tura mu zo mu yi ba. A'a, dole ne akwai abubuwa masu muhimmanci wanda ake da bukatan ka sa gaba. Gari ya waye, kai baka bar shago ba sai ƙarfe 12, 6 ka zo ka buɗe shago. To ka gaya min wani lokaci ne na gana da ubangijinka da kake da shi? Kai rayuwanka kullum a neman duniya da ka kare. Har ranar sallan idi ma sai ka buɗe shago, ranar washe garin idi ma kana nan. Kai kullum ina ka fito shago, ina ka je shago. Kai dai ya aka yi kawai, har mutanen anguwa wani ma ya manta ma da kai. Duk ƙananan yaran anguwa babu ma wanda ya san ka. Sallan asubahi kuma daga Ramadana sai Ramadana ake ganin ka. To da Allah, irin wannan rayuwar ina da ka je ka haɗu da Allah kai tunanin shiga aljanna da irin wannan? Saboda dole fa da sakel malam, dole mu gyara tafiyar mu, mu san ina muka dosa. Kazalika ke kenan, kullum gari ya waye ta ɗora ruwan ɗan wake, ya ƙare kuma an saka na taliya na yamma. Taliya rana da dinga sayarwa, ko shinkafa da wake. Yawa, har 9 ana sai da abincin dare. An zo kuma an kwanta, ta kwanta kaman jaka. Ƙarfe 4 kuma ta tashi ta fara haɗa wuta. Ke haka zaki kare kenan. Shine haka zaki mutu ki je ki haɗu da Allah. Ina da ki samu wata da ka samu tana abincin sayarwa, tana wanki na anguwa, tana wanke kayan maza ana bata kuɗi. Ga wankin kuɗi, ga wanke wanke da shara, ga aikin asibiti kilina, duka tana yi. To ka tambaya, ina lokacin ɗaukan ahalari a cikin rayuwar ta yake? Babu. Ina lokacin karatun Qur'ani? Babu. Duk bata da wannan. Sai magana mutum ya ce wai halal ɗinsa kake nema. A neman halal ɗin aka ce ka je ka karar da duk rayuwanka a neman kuɗi? La, Ya jama'a, wala dole ne mu shiga taitayin mu, malam. Dole ya zama kana da lokacin da ka ware domin karatun Alkur'ani, kana da lokacin ɗaukan karatu. Alal aƙalli a kowane sati ya kasance kana da awa 3 na zuwa wajen karatu, ko tsakanin magariba da isha'i, ko bayan sallar asubahi, ka zo ka zauna ana karatu littafin, ka nemi littafin. Duk littafin da ake ka nema, ka nemi littafin, zai taimaka maka. Zo ka ɗauki karatu ka tafi. To wannan shine ka ɗauki hanyar da za ta bulle da kai kenan. Ma ka zo ka zauna kullum, kai baka kaunan ka yi gaba, kai kullum a waje ɗaya kake, kana buƙatar promotion amma a wajen aiki. Amma a promotion ɗin karatun amma, tun da ka gudu a Islamiya, tun a amma, to baka san promotion, haka kake so a ƙari. Wani tun a Tabara a Islamiya da ya gudu, wani ma tun a Alamtara a makarantar allo. Eh, in an yi magana sai ce wai an samu na sallah. Eh, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Ba ce haka kawai ka samu na sallah magana ya kare ba, ka zamo kana bibiyan al'amuran addininka, suna da muhimmanci a wajenka. Wannan na da kyau. Kana da lokacin zuwa wajen karatu ka saurara, kana da lokacin ɗaukan karatu, ya zama littafi guda ɗaya, mafi karanci littafi guda, zama ka iya haɗa baki da ka iya karatun Qur'ani. Kai batan kai ka je lahira baka iya karatun Qur'ani ba, sai ka bugu a hannun zabaniyawa. Barkaci yawa, ka doge ka koyi karatun Qur'ani. Allah bai turo ka nan kawai ka zo ka ta cin abinci, kana shiga bayan gida, kana dawowa, ka zo kai kwanciyar ka ba. A'a, an gane wannan? Saboda haka mu kula, wannan rayuwar da muka ɗauka gaskiya akwai damuwa a cikin ta, malam. In baka kafin ka motsa kawai zaka ji wallahi tuntuni wato ainihin rami kasa ya cika maka baki, shikenan. Kuma duk abin da ka tafi a nan din ba fa za a fasa ba, za a ci gaba da yi. In yau ka mutu, to dai wajen aikin ku dai ba fasa aikin za a yi ba, za a daura ni daga inda ka tsaya. Daga nan kuma wani ya fara tunanin hawa kujeranka, shikenan. Saboda ka ya zamo addini, duk abin da kake lokacin sallah ka bari ka je ka yi sallah. Kana neman kuɗi, kafinta ne kai, ka bari ka je ka yi sallah. Ranar Juma'a ka tafi da kana kafinta, kana mesin, kana makanike, tafi da kayan juma'anka. In lokaci yayi ka wanke wannan bakin mai din, ka saka kayan juma'a ka wuce masallaci. Lokacin sallah yayi, sako daga sama, kana kafinta, ka saka kayan juma'a ka wuce masallaci. An gane wannan? Shine zama addinin ka na da muhimmanci a rayuwarka. Amma ya zama muna tafiya inna rididi kawai, tafiya ake ba san ina da aje ba, wallahi tallahi da sakel kuma akwai matsala. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya ganar da mu. Malam ya ce mutane da yawa sun takaita rayuwarsu akan wannan. Saboda haka ya ce wattamattu biha anil amali lima ba'daha, sai suka kasance kawai sun takaita rayuwarsu akan aikin da zai biyo bayan wannan, ma ba sa tunani akan haka cewa akwai lahira bayan nan. Wani rubama ankara an yakuna hunaka hayatun ghayruha, wasu ma suna yin inkari akan akwai wani rayuwa bayan mutuwa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wama nahnu bimabus. Suka ce wannan ai rayuwar mu ne kawai ta duniya, ba ma za a tashe mu bayan mun mutu. Wa qad tawa'ada Allah ta'ala min hadhihi nazratu man hadhihi nazratu lil hayat. Allah ya yi alƙawarin bone ba wanda ya zamo tunaninsa shine irin wannan tunanin. Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle wa'inda ba sa fatan haɗuwa da mu lami lafiya, waradu bil hayati dunya, suka yadda da rayuwar duniya, watma'annu biha, kuma suka samu nutsuwa da ita, wallazina hum an ayatina ghafilun, su ne wa'inda suka kasance dangane da ayoyin mu sun gafala. To babu shakka wa'annan su ne ulaika mawahumun nar, makomansu ita ce wuta, bima kanu yaksubun, sakamakon abin da suka aikata. Wakala ta'ala, Allah ce man kana yuridu hayata dunya wa zinataha, Allah ce duk wanda yake son rayuwar duniya da kawan da ke cikin ta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah ce za mu wanzar masa da rayuwar a cikin ta, wa hum fiha la yubkhasuna, sai ya kasance babu wani abun ki da zai gani. Ulaika alladhina laysa fil akhirati illa an-nar, amma dai ku sani wa'annan su ne wa'anda a lahira ba su da wani rabo sai dai wuta. Wa habita ma sanau, Allah ya ce zan bata abin da suka aikata, aikin da suka aikata Allah ya ce zai bata shi. Wa batilun ma kanu ya'malun, Allah ya ce wa habita ma sanau, Allah ya bata abin da suka aikata fiha a nan duniya, wa batilun ma kanu ya'malun, kuma tir da abin da suka aikata kuma abin ya ɓaci, ya lalace. Wa hazal wa'id, wannan alkawari na azaba, yashmulu ashaba hazihi nazara, ya ƙunshi waɗanda suke da kallo irin na rayuwar duniya zalla, sawa'un kanu min alladhina ya'maluna amal al-akhirah, shin sun kasance suna aiki irin na lahira, yuriduna bi hayatid dunya, wanda suke nufatar rayuwar duniya da shi. Aiki ne da ake yi domin neman lahira, amma kai duniya kake nema da shi.
Wa'azi ne kake yi, amma fatan ka shine ka samu kuɗi ka tara da wa'azin. Limanci ne kake yi ko masallaci ne ake ginawa, kai ba so kake kai limanci domin Allah ba, application kake rubutawa domin tsohon customer mai masallacin, domin tsohon immigration ne mai masallacin. Ya za a yi ya kasance wato ainihin in ka samu ministry, dan haro ministry suke cewa yawa, ya ce ashe an buɗe masa ministry ta anguwan kaza, eh, musamman ya samu ta GRA GRA. Yawa, kaga akwai matsala a cikin wannan. Kai kenan lamarin addini an mai da shi harkan cin abinci. Wannan shirme ne, wannan shirme ne. Saboda haka harkan addini a yi shi tsakani da Allah, a yi shi tsakani da Allah. Amma ka fake bayan addini kana ci da kanka, to wannan zaka je gaban Allah kai bayani. A guje ku samu mai kuɗi, ku zauna da shi da yi aikin addini, ana ci gaba da aikin addini, ana ƙoƙari akan harkan addini. Daga nan sai ku ba da account number, sai ku tafi. An zo akan rabon kuɗin kuma a bugu. To irin wannan kaga dukkanin su yayin nan abubuwan duk abubuwa ne wanda suka saba wa hankali, kuma suke cin zarafin addinin, suke zubar da kiman addini. Ba muna ce kana yi taimakon addini ba, an taimaka wa addini ai aikin addini da shi, an gane, aikin addini. Amma kuɗin kullun rigima akan kuɗin masallaci ya bata hannun wa? Ya bata hannun lima, a ladan yayi kaza, a kaza kaza. Aikin kenan. Allah ya sawake, Allah ya datar da mu. Malam ya ce saboda haka yuriduna bihi alhayata dunya, wanda suka nufi duniya da shi, kal munafiqina, kamar munafikai, wal mura'ina, da masu yin aiki domin a gansu, bi amalihim, da aikin su, au kanu minal kuffari, ko suna cikin kafirai, alladhina la yu'minuna bi ba'sin, wanda ba su yi imani da tashi ba, wala hisabin, ko hisabi, ka hali ahli aljahiliyyah wal mazahib alhaddama, kaman halin waɗanda suke ma'abuta jahiliya a baya, da waɗanda suke masu bin matafiya irin ta tunani na rusa al'umma, su ne ra'asamaliya. ‘Yan ra'asamaliya mun yi bayani akan su wancan satin, wanda ko su damuwarsu a yi rayuwa kawai, wa shiyu'iyya, wanda ba su yarda da Allah ba, wal ilmaniya, wanda su ma damuwarsu kawai dai kawai a yi rayuwa kawai, kowa ya zama na da yanci, karuwai a ba su yanci, mutanen banza a ba su yanci, kowa ya yi rayuwa sai da yake so. Al-ilhadiyya ya ce wa ulaika lam ya'rifu qadra al-hayat, wannan ba su san ma kimar rayuwa ba, wala ta'adu nazratahum ilaha an takuna ka nazratil baha'im. Yace wa'annan tunanin su bai kasance bakin komai ba bace sai kallo irin na mene, na dabbobi. Bal hum adallu sabila, sun mafi dabbobi bata, li'annahum alqaw uqulahum, domin sun jefar da hankalinsu, sun yi jifa da mene, da hankalinsu da tunaninsu. Wasakharu ko wasakharu taqatihim, suka kuma ba da damar su, suka tafiyar da shi wajen kawai jin daɗi. Wa dayya'u awqatahum, suka ɓata lokacin su, fi ma la yabqa lahum, cikin abin da ba abin da ya rage musu ko sai jin daɗi na duniya kawai. Wala yabquna laha, basu bar wannan lokacin yayi musu aiki domin neman abin da zai wanzar da su a lahira ba. Walam ya'malu limasirihim alladhi yantaziruhum, basu yi aiki domin samun makoma mai kyau akan makoman da take jiran su baran tashin alkiyama, shine samun aljanna ba. Wala budda lahum minhu, wanda dole wannan makoman sai sun je mishi. Wal bahaimu laysa lahu masirun yantaziruha, su kuma dama dabbobi sun fi su alheri ne, saboda dama shi dabba ba wani makoma da yake tunani, dabba ba ya tunanin wai da aka kai shi aljanna saboda aikin sa. Walaysa laha uqulun wato ainihin tufakkiru biha, kuma dabba ba ta da hankalin da take tunani da shi, bi khilafi ulaika, sabanin wayannan. Walihaza yaqulu ta'ala fihim, saboda haka Allah yake cewa am tasabuhum anna aksarahum, Allah ce shin kana tsammanin, shin baka gani ba da yawa daga cikin su, kar ka yi tsammani, am tasabuhum anna aktsarahum, shin kana tsammani wato ainihin da yawa daga cikin su yasma'una, suna ji ne, au yaqiluna, ko suna hankalta? Allah ya ce inhum illa kal an'ami, ai ba su ba komai ba ne face tamkar dabbobi haka suke. Bal hum adallu sabila, iyaka ma sun fi dabbobi bata akan tafarki na ƙwarai. Wa qad wasafa Allahu ahla hadhihi an-nazara bi adami ilmi, Allah ya siffanta masu irin wannan tunanin da cewa ba su da ilimi. Allah ya ce wa'ada Allah, alƙawarin Allah ne, la yaklifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawarin sa, walakin aksarun nasi la ya'lamun, amma da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, sun san zahiri kawai na jin daɗin rayuwar duniya ne. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, amma dangane da lahira ba san komai ba. Wa hum wa in kanu ahla khibratin, ko da muna ganin suna da khibra, suna da tunani, suna da technology, wal mukhtara'at, suna kirkiran abubuwa, was sina'at, suna yin wato ainihin robot robot na kirkiran abubuwa na sana'o'i, fahum juhalun, duk da haka jahilai ne. La yastahiquna an yusafu bil ilmi, baya halatta siffanta su da ilimi, li'anna ilmahum lam yatajawaz zahir al hayati, domin kuwa ilimin su bai ƙetare asalin zahirin Rayuwa ba kawai na duniya. Wa haza ilmun naqisun, wannan kuma ilimi ne mai naqasu. La yastahiqu ashabuhu an yutlaqa alaihim hadha alwasf ash-sharif. Wanda suke da irin wannan ba su san Allah ba, baya halatta a siffanta su da ilimi na kai tsaye. Fa yuqalu, malamai suna cewa, al-ulama'u, malamai suna cewa, wa inma yutlaqu ala hadha ala ahli al-ma'rifati wa khashyati. Ana ce malamai ne waɗanda suke sun san Allah kuma suna jin tsoron Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suka fi kowa tsoron Allah su ne malamai. Wa minan nazrati al-madiyati lil hayati dunya, yana ɗaya daga cikin kallo wanda yake ya shafi rayuwar duniya, ma zakarahu fi qissati Qarun, abin da aka ambata a cikin kissan Qaruna. Allah ya ce wa ma atahu Allah min al-kunuz, abin da Allah ya bashi na taska. Yace fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya fito cikin mutanansa cikin kawa da banƙaye da ado. Qala alladhina yuriduna al-hayata dunya, yan duniya sai suke cewa, ya laita lana misla ma utiya Qarun, tir kai shan mu dama mana mun samu irin abin da aka ba wa Qaruna, innahu lazu hasil hazim azim, babu shakka shi yana da rabo rabo mai girma. To har a yau yan duniya haka suke, da sun ga convoy na dan siyasa ya wuce, sai su ce wai sun rako duniya ne su. To kai ne da ka rako duniya, ka san barnansa? Mutum ya je ya saci kuɗin al'umma, ta iya yiwa ma EFCC tana neman shi, ka gan shi cikakken ɓarawo a cikin ƙasa, ka zo ka ce wai ka rako duniya saboda shi. A'a, ya kamata ne ka ga malami rabbani mai tsoron Allah sai ka siffantu da shi, amma ba dan siyasa ba. Duk tarin motocinsa da duk tarin dukiyarsa, duk jiniyan da ake masa na banza ne, wata ran ba za a yi ba. Wannan kenan. Yan duniya to haka suke su. Yanzu duniya ta fi burge su, yan duniya kuma sun fi burge su. Mana ce fatamannaw mislahu, sai suka yi fata irin wannan, wa gabatuhu, kuma suka yi burin samun irin abin da yake da shi. Wa wasafuhu bil hazzil azim, suka siffanta shi da rabo mai girma, bina'an ala nazratihim, domin almadiya, domin sun yi gini ne akan kallon su da dubin su irin ta 'yan duniya kawai. Saboda ka kai ma kaga mai kuɗi zalla shi yake burge ka, malamai ba sa burge ka, masu addini ba sa burge ka, to kai dan duniya ne. Wannan kenan. Wa hadha kama huwa al-halu al-ana fi ad-duwal al-kafira. Malai ce wannan haka abun yake a garuruwan kafurai. Wa ma indahu min taqaddumin sina'iyyin wa iqtisadiyyin, da wanda suka ci gaba a kere-kere da kuma kayan harbe-harbe da jefe-jefe. Fa inna di'afa al-iman min al-muslimina yanzur ilaihim nazrata ijabin. Da yawa daga cikin musulmai zaka ga suna musu kallo kallo irin na ci gaba, su sun fi su, suna kaskantar da kansu. Duna nazarin ila ma hum alaihi min al-kufri, ba sa duba su kafurai ne. Daga mutum yana yabon America, yana ga ta ci gaba, wana kiransu duwalul mutaqaddima, ƙasashen da suka ci gaba. A'a, ƙasashen da suka ci gaba su ne ƙasashen da musulunci ya ci gaba a cikin su. An gane wannan? Irin su Saudiya, irin su Oman, irin su Bahrain, shine irin su Najeriya, shamalin Najeriya, arewacin Najeriya, musulmai sun fi yawa. To muna cikin duwalul mutaqaddima har a wajen Allah. Akwai musulmai masu sallah, yawa, shine akwai masoya annabi na gaskiya, akwai Ahlus sunna masu tsayuwa akan addini, masu gemu, masu dangalallen wando, masu tauhidi. Yawa, shine duwalul mutaqaddima kenan. Wannan shine. Amma ba dan kawai mutum na jin turanci shikenan shine wai kan gaba a duniya ba. A ana wani abu ne na daban. Malam ya ce duna nazarin ila ma hum alaihi min al-kufr wa ma yantasiruhum min su'il masir, da mummunan sakamako da suke samu. Sai ce fataba'asuhum hazihi an-nazara al-khati'a, wannan kuskure na kallo da suke yi sai ta ingiza su ila ta'zimil kufari, zuwa ga girmama arna kafurai, wa tiramihim, da kuma gwada matsayin su fi nufusihim, a cikin zukatansu. Sai kaga mutum yana girmama mene? Wai America, saboda ai ita executive power ce ta duniya. Yana girmama Isra'ila saboda tana da mene? Nuclear na ƙarya. Me yasa bata cimma Iran ba? Ai ashe duk dodorido ne, ƙaryan yafi yawa akan mene? Akan ƙarfin executive din. Wattashabbuhu bihim fi akhlaqihim, sai kaga suna kamanceceniya da su akan mene? Ɗabi'unsu, wa adatim, da al'adansu as-sayyi'a, mummuna. Walam yuqalliduhum fil jildi, wato ainihin fil jildi, sai a wayi gari walam yuqalliduhum fil jiddi, ba sa wato ainihin kamanceceniya da su wajen ƙoƙari, wa i'dadi alquwa, da kuma shirin ƙarfi. Sai kaga suna girmama su ne kawai saboda su Turawa ne, amma ba sa kaskantar da su saboda su kafirai ne, kuma ba sa koyi saboda ƙarfin da suka yi, su ga to ta ina za mu yi wannan ƙarfin mu ma, ba sa dubawa. Wa shay'in nafi, Da kuma abu mai amfani. Min al-mukhtara'ati, su ma su fara tanaya da su fara kirkiran abubuwa, was sina'at, su fara kere-kere. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin, kuma su shiri da ƙarfi. Annabi ya ce al-quwwatu hiya huwa ma madha? Al-quwwatu hiya ramyu. Ƙarfin nan shine mene? Jifa, nuclear missile shine mene? Shine ƙarfin. Saboda haka ba wai su burge ka ba, ya za a yi ƴaƴanka su yi karatu irin wannan, ya zama ƙasashen musulmai sun ci gaba, suna kirkiran abubuwa ire-iren wannan. To wannan shine abin da ake so a yi. An gane wannan? Malai ce an-nazaratu as-saniyatu lil hayat, kallo na biyu na rayuwa, an-nazaratu sahiha, ita ce kallo mai kyau. Wahiya an yu'tabara al-insanu fi hadhihi al-hayat, mutun yayi dubi a wannan rayuwa, min malin, min hadhihi al-hayati min malin wa sultanin wa quwwa madiya, ya ɗauki da dukiya da iko da kuma samun ci gaba, dukkanin su hanya ne yusta'anu bihi li amalil akhirah, ana nema ne domin a samu lahira da su. Don kai haka ka gane kenan. Fa duniya fil haqiqa la tusammu li zatiha, ita duniya asalinta ba a zarginta, ita ya kashin kanta, ita duniya ba abun zargi ba ne. Wace wasu waye abun zargin? Mutanen ciki dan su suka ɗauki alƙawari, inna aranna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha innahu kana zaluman. Shi dan adam ne shi ya ɗauka wa kansa akan abin da ba zai iya ba. Wannan shine. Wa inma yatawajjahu al-madhu wa-zammu ila fi'l al-abdi, takan fuskanci yabo ko zargi bisa abin da bawa yake aikatawa ne. Fahiya nazaratun, fahiya qantaratun wa ma'barun lil akhirah. Saboda ita nan duniyan qantaratun gada ce, wa ma'baratun kuma hanya ne lil akhirah, wa ma'barun kuma hanya ne lil akhirah, na neman lahira. Wa min hazadul janna, daga nan duniya ake yin guzurin tafiya gidan aljanna. Wa khairu aishin yanaluhu ahlul janna, mafi kyawun rayuwar da 'yan aljanna suke samu, innama hasala lahum bima zara'uhu fi dunya, yana samuwa ne bisa abin da suka shuka a nan duniya. Fahiya darul jihadi, ita gida ne na ƙoƙari da aiki, was salati da sallah, wasiyami da azumi, wa infaqi fi sabilillah, da ciyarwa wajen ɗaukar kalman Allah. Shi yasa nake ta magana akan cewa ya kamata mutane su gane a yanzu da ya zamana halin da ake ciki da bukatan mun fahimci shigan da su babanci ne da suke kauyuka wajen musuluntar da mutane da su Malam Adam Ashaka, mun fahimci lalle akwai maguzawa da yawa. To maimakon mu yi taro na betin din masallatayya muna ta musu mene, masallaci a tafente shi duk bayan wata 6, me zai hana kuɗin a dinga ba su suna yin mene, suna tafiya da awa infaq ne fi sabilillah. La an yahdi bika rajulun wahid khairun laka min humrin na'am. To kaga kenan, to a nan ne zaka sa kuɗin ka inda zai yi amfani. Ba zuwa na gasan masallaci kaza mata ta mu ma da mu rushe namu yi ba. Masallaci kaza ta ci miliyan 100, to yanzu namu za ka kashe mata biliyan 6. Wannan ba daidai ba ne, wannan albazazzaranci ne. Kuma ina hadisin annabi ya ce ma umirtu bit tashyid bil masajid, ba mun umarni da ƙawata masallatayya a sanya ado da zinare da sauransu ba. Annabi ya faɗi wannan. Gaskiya mai doyin da mutane ba sa bukatan ji, Allah ya sawaki. Saboda haka wal infaqi fi sabilillah, ciyarwa domin ɗaukar kalman Allah, wa midmaru tasabuqi ila alkhairat, da kuma yin munafasa, yin rige-rige wajen aikata aikin alkhairi. Wani ya ɗauki nauyin buga littafin kaza, to mu ma mun ɗauki nauyin a yada shi wa al'umma. Wani ya ɗauki nauyin kaza, mu ma mun ɗauki nauyin kaza. Wani ya fahimci majalisi kaza ɗaukan karatu da suke baya fita, to bari mu saya musu, bari in cire 150,000, 200,000 in sayi wayan da za a dinga ɗaukan karatun da shi. Irin wayannan alkhairin ne ake nema. Generator masallaci kaza samu matsala, ka sayi generator ka kai. Ka wuce masallaci kaza kaga babu wutoci, sayo ka kawo. Randa babu, kawo. An gane? Yawa, wani taimako kuma masallatan ne suke fama da yunwa. Eh, suka je ka ɗauko buhun shinkafa mai mudu 100 ka raba shi 20 20. Duk wanda kaga da alamun yana buƙatar mene, yana fitowa sai ka bashi 20, kai karɓa, kai karɓa, mutum 20 ko mutum 10. To wannan shine impact din da ake nufi. Amma ba impact na gasa ba, irin wanda ƙungiya da kungiyanci suke yi ba. Wannan impactin gasa ne wannan. Alhaji wane za a zo za a yi tafsiri kaza, shi mai tafsirin fa hulansa yafi naka sheki, amma yana bukatan ka kawo 5,000 a cikin account ɗinka. Akwai damuwa malam, Allah ya sawake. Saraka wayannan abubuwan ne muke bukatan dole a kankare su, a bar addini yayi inbisaki, a bar addinin musulunci a matsayin sa na addinin musulunci yayi naso a yadda yake.
To shine za a zauna lafiya. Allah ya ganar da mu addini. Malam ya ce yaqulu Allahu ta'ala li ahli aljanna, Allah zai faɗa wa 'yan aljanna: kulu washrabu, ku ci ku sha, hani'an, bisa daɗin rai, bima aslaftum, sakamakon abin da kuka aikata a baya a nan duniya kenan, fil ayyamil khaliya, a kwanakin ku da suka wuce, sune kwanakin duniya. Malam ya ce ya'ani a duniya, a nan duniya. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam yayi magana, ya zuba karatu sosai a cikin wannan babi. Saƙon da babin yake karantar da mu shine mene? Mu zaunu akan mene? Mu raba rayuwar mu, kar ya zamo duniya kadai muka fuskanta kuma ita kadai muke so mu cimma. Dole mu dinga tafiya muna tunanin lahira, domin a cikin hakan ne insha Allah ta'ala za mu samu rabo da kuma wato ainihin samun ci gaba. Allah ya datar da mu. Na'am baba. Ah, na'am, ya ce akwai wani albazazzaranci da mutane suke yi. Neman sarauta. Na'am. Idan suka samu sarautar nan, irin kuɗin da suke kashewa, gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah madaukakin sarki ya kyauta. Yana magana ne ce akan maganar neman sarauta akwai albazazzaranci da ake yi na wuce iyaka. Kaman kaya da ake sayowa, akwai albazaranci a cikin, mutane suna fama da kansu, maimakon a taimake su. Wani ba ranar magin gidansa babu, amma hayan dawaki da aka ɗauko kawai ya fi miliyan 5. Iya dawaki kawai, ko miliyan 10. In ka ta da miliyan 10 a yau, mutum nawa da aka ba su jari? Kaga da bukatan mutum ya san ina yake masa ciwo. Shine dama kuma kaga wannan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abdullah ibn Mas'ud ya tambayi Annabi hadisi marfu'i, ya ce: kaifa antum idza labistukum alfitna yahrimu fiha alkabir wa yarbu fiha as-sagir wa yattakidha an-nasu as-sunnah, idza tarakta minha shay qila tarakta as-sunnah. Yace: wa ma zaka ya Rasulullah? Yace: ya za ku yi da kanku idan wata fitina ta lulluɓe ku? Yaro ne taso ya girma a ciki, babba zai furfura a cikin wannan fitina. Mutane sun riki fitinan a matsayin sunna. In ka bar fitinan sai a ce ka bar sunna. Sai ce menene? Sai ce iza kasurat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum. Idan aka samu makaranta Qur'ani suka yawa amma kuma ba su fahimci addini ba, mahaddata da yawa amma ba su iya tafsirin aya ba mai kyau, ya zauna ya maka tafsirin aya ɗaya da maganganun magabata ba zai iya ba, amma ya taɓa cin gasar na ɗaya a mene, a musabakan ƙasa. An zo ko ba zo ba? Sai ce wa kasurat amra'ukum, za a zo a samu yawan masu rauna a cikin rawani, kowa damuwansa a bashi mene? Sarauta. An zo ko ba zo ba? Haka ne. To wannan yana daga ciki. Rawani dai rawani ne. Yanzu sun tara kuɗi sun rasa nasi da shi, to yanzu sarauta suke nema da takama. Hawan sallah a zo a kashe miliyan 10 wa hawan dawaki, miliyan 20, miliyan 15, ka yi hayan dawakin, ka yi hayan wanda za su hau maka. Musabaka akan doki wannan ba laifi ba ne, domin mutane su koyi gudu da shi domin fita yaki, saboda Annabi ya ce la sabaka illa fi hafirin, illa fi naslin aw hafirin. Ana koyan musabaka da gudun doki ko gudun mene, ko gudun doki ko gudun raƙumi ko kuma kifiya. Amma sabanin wannan gasa wannan na alfahari, annabi dace ba musulunci da ciki akwai albazazzaranci da dukiya. Wala tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwan ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. To saboda haka ya kamata mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na'am, aramma a takaita. Na'am. Okay, ɗalibai. Okay, to alhamdulillah. Yace ɗalibai ne suka kawo mana ziyara majalisi. Daga ina? Daga Borno da Yobe. Da kyau. Masoya ce masoyanmu ne gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Ce masoyanmu ne gaba ɗaya. To alhamdulillah, ahabbakumullahu alladhi ahabbtana bihi. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar juna da tabbatuwa akan sunna. Ku ne kuka zo Darut Tauhid kenan. Kun zo dutsen tauhidi. Wake kun zo gabatar da wani program ne a garin nan? Wake daura. Daura na me? Wake daura na littattafai? Na'am, a masallacin Gwallaga, na'am. Na'am, Malik Khalid wanda suke karatu a Saudiya. Na'am.
Su suka shirya dauran, okay? To Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa yadda kuka zo lafiya, Allah ya maida ku gida lafiya. Mun gode sosai da ziyara. Lalle na ga bakin idanu da yawa daga Maiduguri ko da Yobe. Wasu sun fita waje ne. Yana muku addu'a da fatan alkhairi, kuma gaba ɗayan mu muna muku fatan alkhairi da kuka kawo mana wannan ziyara. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa yadda kuka zo lafiya, Allah ya maida ku gida lafiya. Kuma Allah ya sa ku cikin al'umman da Annabi ya faɗa, man zara akhan lahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Allah madaukakin sarki ya sa ku samu katafaren gida a gidan aljanna. Ilimin da kuka zo kuka samu na daura, Allah madaukakin sarki ya albarkace ku da shi. Allah kuma ya sa mu samu jakadun sunna a cikin ku wanda za su tafi Saudiya su yi karatu ba maja su dawo. Insha Allah ta'ala. Allah ya albarkace ku bala. Mun gode mu ma sosai, muna addu'a. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am malam. Wa alaikum assalam ustaz. Jan kunne wa masu kallon fina-finan Hausa. Mai askin sunna ya ce a ja kunne wa masu kasan muna da mai naman sunna, akwai kuma mai askin sunna. Eh, ya ce a ja kunne wa masu kallon fina-finan Hausa. Na'am. Na'am, suna ci gaba da yaɗa barna a gidajen mutane. Na'am. Saboda wannan kallon fina-finan ƙwarai da gaske yana cikin abubuwan da ya ja fitina wa ƙasar Hausa da rugujewan tarbiyya ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, Allah ya daura mu akan daidai. A baki da suka zo muna addu'a Allah madaukakin sarki ya mai da su lafiya. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya mai da ku gida lafiya. Bayan Salihu, lokaci fa yayi. Na'am. Matsalan Niger, na'am. Magana kan Salatul Fati, shegiyar salatin nan. Na'am. Politician na Nigeria da sunna ba su cika fahimta ba. Sun fi gane constitution na ƙasan nan. Na'am. Akwai fundamental right, ya san wannan, ya sani sarai. Haka akwai right to religion ƙarƙashin fundamental right na Nigeria. Na'am. Karkashin doka.
Doka ne ta ba da daman ya gabatar da hukuncin da ya gabatar.
Ito zai nemo ai, saboda ƙarƙashin fundamental right ina zamanin section 35 ne ko subsection 1 ne ko 36, within dai dan wannan tsakanin na constitution din Nigeria, akwai right to religion, akwai right to expression, to phrase. An baka dama kowa yi mene, yayi addinin sa. Yawa, Kirista yayi addinin sa, musulmi yayi addinin sa a Najeriya, ma mu zauna lafiya. Kowa ya tallata hajarsa, wanda ya iya Allansa ya wanke. Kazalika kuma yan dariƙa, ahli suna bai sassa hana su wa'azi ba, kazalika mu ma ba su isa su hana mu wa'azi ba. Kowa ya je wa'azinsa, Allah ya ganar da al'ummar Najeriya, mai son gaskiya ya gane gaskiya ya ɗauka. Kama ka bayyana kai a matsayinka na dan siyasa ka ce wai ba a isa a yi kaza ba, wannan kuma shine baka isa ba nan ma kai ma. A sosai, saboda ai democracy ake, to the people, for the people, by the people, of the people. Shine to da mu ga in dictatoriyanci ne ka kawo, dictatorship ne wannan. Ka ce ba za a yi kaza ba, ko ka ce kana umarni wa sarki kar ya bari a yi kaza, wannan dictatorship ne wannan, ko baka isa ba wannan. Yawa, saboda haka muna addu'a, in za ka gane, ka fahimci abin da ka ɗauko fitina ne, to Allah ya shirye ka. In ba za ka gane ba, to kalla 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 ta kai maka, ka yi faɗa wa kanka. In ba ka ba, abin da ya samu waɗanda suka lalace, suka aka shafe labarinsu a siyasar, to kai ma ya kamata ka sani lalle siyasar ka za ta shafe ƙwarai da gaske, za ka zamo tarihi. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga mu dakata ka insha Allah ta'ala. Akwai wanda ya tambaya ma lokacin ya kare, sati na gaban Allah ya sa muna cikin rayuwa insha Allah ta'ala mun zo ma amsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.